Jama'a, barkanku da sake kasancewa a tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci, wato MDTV Hausa, tasha wacce ta shahara wajen kawo muku labarai musamman na masana'antar Kannywood, haka zalika wajen masana'antar Kannywood, labari akan abin da ya shafi rayuwarmu. Yau dai muna ɗauke da labari ne a dangane da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, yayin da yake zaburar da sojoji, yake kuma gaya musu lalle babu shakka su yi ƙoƙarin gaggawar daƙile wannan ta'addanci da yake faruwa a ƙasa Najeriya, da kashedi mai ƙarfi kuma bayan hakan, da kuma alwashi wanda yake ya tabbatar masu da ya cika idan dai har ba su samu damar kammala wannan aiki da ya saka su ba. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin da kuma sanin abin da yake faruwa, sai ku yi ƙoƙari ku fara danna mana subscribers gami da ƙararrawar sanarwa, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske. Buhari ya buƙaci sojojin Najeriya da su tashi su jajirce kai da fata don wajen ganin cewa sun daƙile wannan ta'addanci da yake faruwa a ƙasarmu Najeriya. Ya kuma bayyana masu lalle babu uzuri fa a duk lokacin da ya kasance wannan aiki nasu bai kammala ba a kuma iya lokutan da ya kwasan masu. Domin kuwa ya kwasan masu lokaci ne waɗanda suke ba masu tsayo ba, aƙalla lokutan ba za su fi sati 2 ba, akan cewa lalle babu shakka su gaggawa kawar da ta'addancin da ke Najeriya. Idan ba haka ba kuwa, lalle babu shakka akwai matsala, domin kuwa yana da hurumin da zai iya canza su ya kawo wasu sojojin. Ya kuma ɗau wannan alwashi a dangane da sojojin na Najeriya. To wannan al'amari biyo bayan shi kanshi Muhammadu Buhari ne da ake ganin cewa shi kanshi an mai tarnaƙi, yayin da 'yan majalisu suka haɗu suka tattauna akan maganar tsige shi. In ba ku manta ba, a baya mun kawo muku wannan. Taɓarɓarewar Najeriya ta kai taɓarɓarewa, yayin da mutane suke ganin cewa wannan cin kashin da ake yi yayi yawa, yayin da mutane suke raɗe raɗin cewa kamar an maida su ba mutane ba, kamar an maida su dabbobi. Yayin da wasu fayafayen bidiyo suka fita a kwanakin baya, yayin da aka kama waɗansu waɗanda suke suna cikin tsaka da tafiya a cikin hanyar jirgin ƙasa daga Kaduna ya zuwa Abuja, yayin da aka kama su kuma ba su ji ba, ba su gani ba. Yayin da wannan dai ba shine ta'addanci karo na farko a Najeriya ba, to amma wannan kama su ɗin da aka yi ya girgiza mutane, ya kuma jijjiga mutane, duba da yanayin yadda aka kama su, an je an ɗaɗɗaure su kuma ana ta dukan su a daji, kuma an bayyana wa gwamnati ita kaɗai ake so ta kai kuɗin fansa ga waɗannan mutane, duba da yanayin raina gwamnatin da aka yi. Kuma aka ce idan dai har bata kai kuɗin fansa ba, babu shakka babu ɗayan da zai fito a raye. Wannan abubuwa dai su ne suka jawo wannan duk cece-kuce yanzu haka da ake yi, har da Muhammadu Buhari ya fito ya bayyana wa sojoji hakikanin gaskiya a dangane da idan dai har ba su samu nasarar kamo waɗannan 'yan ta'adda ba, to babu shakka fa zai canza su. Babu shakka wannan lamari lamari ne wanda ya girgiza zukatan mutane, duba da yanayin yadda aka kama su ɗin kuma ana ta dukan su. To shi ma kuma Muhammadu Buhari, 'yan Najeriya sun firgita, sun hau cece kuce, kowa ya fito ya bayyana zuciyarsa da kuma fushinsa a fili, yayin da ɗan Najeriya bai san ciwon kansa ba ya fara sanin ciwon kansa a dangane da wannan lamari da ya faru. Yayin da su kansu 'yan majalisu suka ga fa cin kashin yayi yawa, duk da dai suna cikin gwamnati, ya kamata a ce su ma sun san irin matakin da za su ɗauka. Su ma ai dole suna da irin abubuwan, irin kuma gudunmuwar da za su bayar a dangane da wannan daƙile abu, duk da cewa ba su ne shugaban ƙasa ba, amma kuma su ne shugaban ƙasa. Duba da cewa za su iya sauke shugaban ƙasa idan suka so, kuma su ɗora wanda ran su yi musu, wanda suke ganin zai gudanar da adalci a cikin wannan ƙasa. Yayin da su kansu suka yi wa shugaban ƙasan kashedi, wato Muhammadu Buhari, akan cewa idan dai har ba a fito an gyara wannan ƙasa kai da fata ba, to babu shakka sun bahi nan da sati 3, domin duba da cewa idan dai har ba a gyara ƙasar ba, to fa za su tsige shi. To duba da yanayi, za mu iya cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shin ya ji wannan kashedi ne na 'yan majalisu ya sa shi ma yau sojoji kashedi a dangane da jihar ƙasar. Sai dai kuma ba lalle hakan ba ne, ƙila kawai ya yi hakan ne shi ma don ya ga abin da ake yi a cikin ƙasar bai cancanta ba. Wannan raɗe-raɗi ɗai ya cika bakin mutane kuma ya shiga bakin duniya na cewa Muhammadu Buhari an yi mai kashedi, shi ma ya yi kashedi.
To sai dai kuma muna ganin cewa ba lallai wannan kashedin ba ne ya sa Muhammadu Buhari. To amma dai muna jin ra'ayoyinku kuma masu sauraron mu na yau da kullum. Shin ku a tunaninku menene dalilin da ya sa ya wannan kashedin, duba da yanayi ko mutane da suke cewa wai tun da ba a san za a gyara ƙasar ba sai yanzu da mulkin nasu ya zo ƙarshe? Wasu kuma suna yi wa abin kallon kamfen ne. To mu dai muna jiran ra'ayoyinku ta wannan tasha ta mai inganci MDTV Hausa. Muna godiya a gare ku masu sauraron mu na yau da kullum.